Mafarkin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin mafarkai da a Hausa muke cewa ba duk kai ba. Wato ba kowa ke samun damar yin wannan mafarkin ba, kuma idan Allah ya maka katari da samun damar yin sa, to ka gode wa Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da mafarkai masu cike da bushara mai haske irin na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan takaitaccen bidiyo zan bayyana mana wato hasakai da busharori da suke ƙunshe a cikin wannan gagarumin mafarki. Wanda suka yi su yi murna, su yi bushara, su gode wa Allah, wanda ba su yi ba kuma su roƙi Allah ya sa mu yi, kuma ya wanda suka yi kuma ya maimaita gaba ɗaya, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato to alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin bacci yana daga cikin wato mafarkai da suke sa wa mutum nutsuwa. Ko baka san fassara ba, in kayi lallai zaka tashi cikin farin ciki da murna, kuma zaka samu nutsuwa a ranka. Zaka sami farin ciki domin haske ya shigo cikin rayuwarka, albarkacin salati da salami ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan mafarki yakan yi bayani akan wato alkhairai da yawa da mutum zai samu, alkhairai masu girma, domin duk wasu fassarorin da aka yi wa fassarorin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu suna nuni zuwa girman arzikin da mutum zai samu da ƙarin albarka a cikin rayuwa. Inda mara lafiya ne kai, to salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sakayayyen saƙo ne ga samun waraka ta jikinka. Idan a cikin ruɗe kake akan wani al'amari, ka rikice ka hargitse, kai mafarkin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kake yi ko kuma a mafarkin ka ji wani yana yi, to wannan yana nuni zaka wato fita daga cikin wannan yanayi na ruɗu, zaka shiga wato hanyar saduwa da cimma burikanka, zaka samu nutsuwa matuƙa da gaske. Ibnu Sirina rahimahullah a cikin fassarar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki ne mai kyau wadda take ba da bayani akan tsarkin rai da gushewar damuwa da samun nutsuwar zuciya. Idan kana cikin wasu al'amura masu tsanani, masu wahala, to zaka samu dama yadda zaka warware al'amuran nan. Idan wani ne yake yin planning dan ya zalunce ka, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mayar masa da sharrinsa kansa, kai kuma zai turo maka da nutsuwa a zuciyarka bayan gushewar wannan sharri da yake nufin ka da shi. Idan bashi ne ya dame ka, kai mafarki na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ta so ka biya wannan salati, to insha Allah kana so ka biya wannan bashi, to wannan mafarki na salati yana maka bishara da cewa zaka biya wato wannan bashi. Har ila yau yakan yi nuni a bisa wato har ila yau yakan yi nuni a bisa saduwa da dukkan alkhairi da kuma wato nisantar dukkan sharri. Har ila yau yakan yi bayani a bisa ziyarar ƙasashe maɗaukaka, wato Makka da Madina kenan, don samun yin hajji da umra da ziyarar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ila yau yana ba da labarin samun albarka a cikin rayuwa a game da keɓe, cikin abin da ya rataye da kai da kuma zuriyarka, wato albarkar cikinka da kuma cikin zuriyarka. Gashi yana ba da labari a bisa kuɓuta daga sharrin mutane, mutanen banza wayanda suke ƙoƙarin su cutar da kai a cikin rayuwarka. Saboda haka wannan yana ɗaukan namiji wanda bai da aure, da namiji mai aure, da mace mai aure, da budurwa wadda bata da aure, da kuma wadda aka saka, Da kuma mai ciki. Wannan duka ma'anonin da na faɗa, wannan wato fassara tana ɗaukan su, ta musu bishara kowa da cimma burinsa da ya saka a gaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'assalam.